Ga watan boko na boko. Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara al'umma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahma. A wannan yammaci na 20 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Talata don karanta littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdulazim Ibn Badawi ya rubuta, Allah masa rahma. Wannan shine darasinmu na 32 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma muna magana akan tahiyatul masjid, wajabtinta shine abin da muka yi magana satin da ya gabata. Wa yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa yu'akkidu al-wujuba anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama amara biha wa in kana al-imamu yakhutub. Malam ya ce yana daga cikin abin da yake nuna cewa tahiyatul masjidi wajibi ce. Menene tahiyatul masjid? Ma'ana wato nafilar da za ka yi in ka shigo masallaci. Muna gane ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idza dakala ahadukumul masjid, idza dakala ahadukumul masjid, idan ɗayanku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, kada ya kuskure ya zauna, kada ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. Da wannan malamai kamar yadda makaranta satin da ya gabata, ko da lokacin na hani ne, mana bayan ka yi sallar la'asar ka shigo za ka zauna, to kafin ka zauna sai ka yi, bayan sallar asuba za ka zauna sai ka yi, haka ne ko ba haka ba? To malam a nan sai ya ce wa yu'akkidul wujuba, iya daga cikin abin da yake ƙarfafa wajabci, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama amara biha, manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni da tahiyatul masjidi wa in kana al-imamu yakhutub, ko da ya kasance liman yana huɗuba, ga liman ya zo yana huɗuba, ka shigo cikin masallaci to sai ka yi, domin manzo Allah sallama yayi umarni. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان؟ قال لا. قال قم فاركع. Wannan hadisin na Imam Bukhari da Muslim. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ja'a rajulun wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nasa yawmal jumu'a. Wani mutum ya zo a daidai lokacin da manzala sallama yake mutane huɗu ba a ranar Juma'a, yana kan mumbari yana khutba, sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Faqala, sai Annabi sallama ya ce a sallaita ya fulan, shin wane kai sallah kuwa? Qala la, ya ce ba sallah da ne, zama ne ina jin huɗu ba. Qala, sai manzala sallama ya ce mai kum, miƙe, farka, yi ruku'u, ma na yi sallah. Hadisin Bukhari da Muslim. To shin wannan umarnin ya hada da idan limami yana huɗu ba za ka ga wani ya shigo cikin masallaci ya zauna, amma wani ya zo ya yi nafila raka'a biyu? To ko limami yana huɗu ba za ka yi nafila raka'a biyu domin tahiyatul masjid ce. Amma ba wata nafila da ake kiranta na wato da in ka shigo, ma'ana ka yi ta ne da ake yi kafin sallar Juma'a. A ce wannan nafila ce da ake yin ta kafin sallar Juma'a, kuma a ce ta Juma'a ce, a sai dai tahiyatul masjid.
Amma bayan an gama sallar juma'a fa, to akwai nafila. Mun gane wannan? Falau kanat tahiyyatu tutraku fi halin min al ahwali, da a ce ana barin yin tahiyatul masjidi a wani hali daga cikin halaye, la turikatil ana, da an daina yin ta lokacin da liman yake huɗu ba. Da lokacin da liman yake huɗu ba, idan wani yana surutu kai ma kace mai ya shiru, to ka ja a toye malaya. Amma atta a lokacin aka ce kai, li'annahu qada wa hiya mashru'a qabla al-qu'ud, dan mutumin zuwa ya zauna alhalin an shar'anta ta kafin wannan zamanin. Wa li'annahu kana yajhalu hukmaha, kuma saboda mutumin ya jahilci hukuncinta. Wa li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda manzala sallama qata'a khutbatahu wa kallamahu wa amarahu an yusalli at-tahiyya. Manzo Allah ya yanke hudubarsa, ya mai magana, ya umarce shi cewa lalle ya tashi yayi tahiyatul masjid. Falaula shiddatul ihtimami bit tahiyya, ba dan tsananin kulawa da ita wannan sallah ta tahiyatul masjid fi jami'il awqati, a kowane irin, a dukkan lokuta, lamahtamma alaihi salamu hadha al-ihtimam, da manzon Allah bai wato ba ta muhimmanci irin wannan ba da muhimmanci ba. Da haka in ka shiga masallaci zaka yi mai, zaka yi tahiyatul masjid. To ga wata mas'ala: idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. In an tayar da sallah, to ba a buƙatar kai wata sallah sai ta wajibi. In dai liman ya tayar da sallah, to ba wata wacce za ka yi sai wadda aka rubuta aka wajabta. Saboda me? Wato ba wani abu da za ka bautata wa Allah da shi da Allah ya fi sansa sama da abin da ya farlanta ma. Duk wata ibada daga Allah yana so, to ya fi son wacce ya ce ma wajibi shi. Shi sa za ga yanzu misali, kawai sai ka tashi da daddare kai ta sallah, kai ta sallah har asuba, amma da asuba baka samu sallah asuba ba, kai bacci. To wanda ya sha baccinsa sai ya zo ya sallar asuba ya fi ka. Da mun gane? Shi yasa za ga hatta tahajjudi da ake zuwa ta 'yan mata, a kiyaye musu tarbiyyarsu, a tsare musu mutuncinsu, a hana su zuwa su ba daidai ba a gurin tahajjudin, ya fi su je su wannan sallar tahajjudin. Tunda yanzu akwai fitina, wata za ta fito sallar tahajjudi ta yi wajen saurayi, wata za ta fito sallar tahajjudi su keɓe da saurayinta, kuma a cikin dare wani abu na iya faruwa. Matuƙar akwai wannan fitinar, a hana ta, a tsare mata mutuncinta, ya fi a barta ta yi sallar kuma tsautsayi ya faru. To a hana ta zuwa ta yi sallar a cikin gida ya fi. Shi sa sallar mace a cikin gidanta ta fi ta zo masallaci. Ta yi a ƙuryar ɗakinta ya fi ta yi a falo, ta yi a falo ya fi ta yi a tsakar gida, ta yi a tsakar gida ya fi ta zo masallaci ta yi. Wannan shine hukuncin sallar mace, saboda a tsare fitina, a tsare mutunci. Da haka mu ringa bambance tsakanin wajibi da mustahabbi. Muna gane ha? Tsakanin wajibi da mustahabbi. Da abin da aka ce wajibi ne, in baka yi ba kana da zunubi, in kai kana da lada. Amma mustahabbi in ka yi za ka samu lada, in baka yi ba zunubi. To malam ya ce idza uqimati salatu, idan an tayar da sallah, fala salata, ba wata sallah, illa maktuba, sai me? Sai ta farilla. Domin wannan laɗin nafiya ce lil jinsi. La salata daidai take da laɗin da ke cikin la ilaha. Kagan ka ce la ilaha, ba wani abin bauta, illallah, sai Allah. Haka la salata, ba wata sallah, idza uqimatis salatu la salata, ba wata sallah, illa maktuba, sai dai wannan tafarillar da aka tayar ita za a yi. Ba za ka zo kebe ka ringa yin wata nafila ba. Shi sa wasu ke ganin cewa yanzu da zan zo ban yi la'asar ba, sai na tarar a masallaci an yi magariba, ya zan yi? Magariba zan fara yi, sannan bayan na maga magariba ta sai zo in yi sallar la'asar. Saboda me? Na farko in same ta a lokacin ta ita, tunda waccan ta kubuce min a lokaci, wannan na same ta a lokaci kuma na same ta a cikin jami'i. Da Allah mun gane? An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba.
Wannan hadisin da ke cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza uqimatis sala, idan aka tsayar da sallah, ma'ana aka tayar da sallah, aka yi iqama, fala salata, ba wata sallah da bawa zai yi, illa al maktuba, sai dai wannan al maktuba din wacce aka rubuta aka wajabta. Wa an Malik ibn Buhaina anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan wa qad uqimatis salatu yusalli rak'atayn. Malik ibn Buhaina ya rawaito cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi ya ga wani mutum. Da ya ga wani mutum, wa qad uqimatis sala, alhali an tayar da sallah, amma yusalli rak'atayn, yana yin sallah raka'a biyu. Ga an tayar da sallar farilla, ga mutumin ya koma gefe yana yin sallar nafila raka'a biyu. Falamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lafa bihi nas, yayin da manzala sallama ya gama sallah, to sai mutane suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala sallama ya ce da shi: as-subha arba'a, shin sallar asuba raka'a huɗu ce? As-subha arba'a, shin sallar magariba raka'a huɗu ce? An asuba haka ya ringa as-subha arba'an, as-subha arba'an, shin sallar magariba raka'a, asuba raka'a huɗu ce? Shin sallar asuba raka'a huɗu ce? Kaga kenan abin da yake na mai ya zo ya wannan tafarillar ya bar wancan. Shi sa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama sallar asuba sai goni yana nafila. Da ya kira shi sai ya ce masa, ya ga yana wata sallah? Ya ce eh, bai yi raka'atul fajr ba ne, shine yake yin. Sai manzo Allah ya ƙyale shi. Da ko yanzu idan ka rasa raka'atul fajr, in ka rasa raka'atul fajr, muna gane ha? To ka bi liman sallah. Ana gama sallah me za ka yi? Sai ka yi raka'atul fajr. Sunna ta tabbatar da wannan. Lala mun gane? Lafazin lafa ma'anarsa shine iltaja'a bi. Fadilatu idraki takbiratul ihrami ma'al imami, falalar riskar kabbarar harama tare da liman. Wace kabbara ce kabbarar harama? Ita ce kabbarar da ana gama iqama liman zai ce Allahu akbar, ya sa hannunsa a ƙirji, ya yi du'a'ul istiftahi, ya yi a'uziya da bismillah, ya fara karatun sallah. Amma a'uziya da bismillah zai yi asir, haka ne ko? To falalar liman in za ka je sallar jam'i ya zama har wannan ka samu, ya zama har wannan takbiratul ihram, ma'ana a buɗe sallah da kai, falalar a buɗe sallah da kai. Lala muna gane ha? Falalar a buɗe sallah da kai, ma'ana lokacin da liman zai yi kabbara harama ya ce Allahu akbar, ya zama kana cikin sahu. To shi ma wannan yana da falala, iya da nasa ladan. An Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man salla 40 yawman fi jama'atin yudriku at-takbirata al-ula kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Wannan hadisin ya zo cikin Sunan Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan. Daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla lillahi 40 yawman fi jama'a, duk wanda ya yi sallah 40 ta kwana 40 dan neman yardar Allah a cikin jam'i, sallar kwana 40 dan neman yardar Allah a cikin jam'i, yudriku takbiratal ula, a wannan salloli na kwana 40 da shi ake buɗe kabbara farko, ma'ana ita ce takbiratul ihram, ma'ana takbiratul ihram, kabbarar da ake buɗe sallah da ita, wanda liman daga nan zai fara. Da alamun gane? To in dai mutum yana samun kabbarar farkon nan, kutiba lahu bara'atani, za a rubuta ma barranta daga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, bara'atun minan nar, za a rubuta ma kuɓuta daga wuta, ba kai ba wuta, kun ba kai ba ita, kun rabu da wutar jahannama. Na biyu, wa bara'atun minan nifaqi, sannan za a rubuta ma kuɓuta daga munafunci, kai ba munafiki ba ne. Muna gane? Baka cikin wanda Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Mudabdabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To baka cikin su. Magabata tsoro suke kar su kasance daga cikin mutanen da suke da ɗabi'ar munafunci. Amma musulmin yanzu da yawa suna da ɗabi'ar munafunci. Yanzu ka ji cewa ga wata shari'a da ta fita manzala sallama, wannan munafunci ne da ya fitar da kai daga addini, ko da kana cikin musulmi ana sallah da kai. Ka ɗauko abu ɗaya na wani ka ce ya fi na annabi. Misali ka ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, wannan munafunci ne da ke fitar mutum daga cikin da'irar addinin musulunci. Muna gane ha? Ko ka ce wani tsari ya fi tsarin Allah, ko wani tsari ya fi shirya da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. To wannan kana da ɗabi'ar munafunci. Kuma matsalar munafiki, babban munafunci da yake fitar mutum daga addini shine wuta zaka. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Wani gurin ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To matsalar irin wannan munafincin wuta zai kai ka. Allah ya tsare mu da shi. To duk lokacin da kaji ana cewa ga abin da zai tsere da kai daga wuta, to ka yi ƙoƙari. Muna gane ha? Da ma Allah ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta. Duk wannan rayuwa daga muna yi a nan, muna yi ne don mu rabauta mu shiga aljanna. Muna gane ha? Shi sa za ka hana akan ka abubuwa da yawa, har ɗabi'ar kama ta saba. Ka hana kanka abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi, kai yanzu ba za ka iya yi ba. Misali, ba yadda za a yi ka samu dukiyar mutane ka sace, amma wani sai sata, ya haura gida ma ya sata, ya tare akan hanya ma ya kwaci waya ko ya kwaci kuɗi ya sata. Wani yana da mukami ma a gwamnati, abin da yake samu bai ishe shi ba sai ya sata. Amma sai ka samu wani talaka bai da aikin gwamnati, sana'arsa karama ce, nauyinsa yana da yawa, amma in ya samu sai ya kawo gida, in bai samu ba sai ya haƙura. To wannan ya fiye masa. Ba a zuwa lahira a nuna wadata a shiga aljanna. Muna gane ha? Ba za ka je ka nuna Allah kuɗi ba. Ba duniya ba ne. A duniya ne yanzu za ka yi laifin kana da kuɗi sai a fitar da kai. A duniya ce in kana da kuɗi sai ka yi laifi sai kuma ka zama free. Tunda mutanen duniya sun fi respecting, sun fi mutunta kuɗi. Dan za ga mai kuɗi ko faɗa ba a yi da shi. In yana cikin family kakkai da kai rigima da shi. In kai rigima da shi, in uwanka duk za su taru su ce baka da gaskiya. Ai baka da gaskiya. Saboda kowa yana jin tsoron ya ce kai ne mai gaskiya, to shinkafarsa ta tsaya. Da Allah ba haka ba? Allah shi da mu. Man ja'a wa qad faraga al-imamu, wanda ya zo sallah amma liman ya riga ya gama, mai matsayinsa a shari'a? Mutum ne ya yi alwala da gida ya taho don ya samu jami'i, amma yana zuwa ya tara an gama, ana yi ko ba a yi? Wani sa'in kana ɗan tako koren kafet ɗin kawai sai dai ka ji limamu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah da tajwidi da komai. To ka san dai kai ba ka samu wannan sallar ba. To me matsayinka a shari'a, ka samu ko baka samu ba? Shine malam zai kawo mana magana daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An Sa'id ibn al-Musayyib qala hadara rajulan min al-ansar al-maut. Wani mutum daga cikin mutanen Madina mutuwa ta zo masa. Muna gane, mutuwa ta zo. Faqala, sai ce inni muhaddithukum hadithan ma uhaddithukumuhu illa ihtisaba. Yace zan labarta muku wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni mai labarta muku wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi, amma ba komai ne yasa zan labarta muku ba sai dan neman lada. Lada nake nema a gurin Allah.
To da abin da zaka ka nemi lada a gurin Allah. Dan adam ba a neman lada a gurin shi. Yanzu ƙarshen dai wanda yake mora kuɗinka a duniya matarka. In ta sha ruwa kai ka bata, in ta ci abinci kai ka bata, in ta sa sutura kai ka bata, gidan da take zaune kai ka bata, komai kai ne. Amma nan da ka bata mata rai ce me ka taɓa mun, in ban da kaddara ma ya za ni aure ka. Lala ko ba yi? To ga in ba dan Allah kai ba, daga nan zaka fara gori. Daga nan zaka fara gori, ke ma kaza, ke ma kaza. To shi dan adam in kana so ka riba da shi kamar abu dan Allah, to koya ma butulci ba za ka samu ba, domin ba za ka damu ba, domin ka san ladan ka yana gurin wa? Allah. Shi sa sahabbai in sun yi ma abu so suke ka gode ba. Ka'idar su shine inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sahabbai in sun ciyar da kai, sun baka duke su ma duk abin da suka ma, to sun yi ma ne dan Allah ya gani ya ba su lada. Amma ka'idar shine la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar karama mana, ka saka mana. Na baka 10,000, wata ranka damun da 10,000. A sabai ba sa buƙatar wannan, ba ma sa buƙatar ka gode. Kawai su sun ciyar ne dan Allah ya ba su lada. Haka ake so kai. In kai wannan, ko me ya biyo baya, kaddara mutum ne yake mai hidima dan Allah, ka ba shi abincin safe da rana da dare, kullum kai kake masa, sai kuma yanayin ya canja, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, sai zama shine mai shi, shi kuma sai ya kima. To kaga in a baya ba kai dan Allah ba, kai nasara ba, domin gashi nan bai yi ma ba. Amma in ka mai dan Allah, kana neman yardar Allah, ya rage nasa in ya samu dama ya yi ma, ya rage nasa in ya samu dama kada ya ma. Kai dai ladan ka yana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan ya ce mathalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Idan kai abu ɗaya, sai Allah ya ninka ma shi so 700 har sama da haka. To haka sai ka nema a gurin Allah, ko ba haka ba? To wannan sahabin ya ce ba dan kuma nake ba ku labari ba san dai neman lada a gurin Allah. Wannan sahabi mutumin Madina ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, in manzon Allah zai ce kowa sai ya saurara. Yace idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alwala, yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, idan ɗayan ku zai alwala ya kyautata alwalarsa, ma'ana yayi ta kamar yadda sunna ta koyar. Thumma kharaja ila sala, sannan ya fita daga gidansa bayan ya alwala dan ya je ya sallah a masallaci. Lam yarfa qadamahu al-yumna illa kataba Allahu azza wa jalla lahu hasana. Ba za ka ɗauke digadiganka na dama, na ƙarfa ka na dama ba. In dai za ka ɗaga ta kasa a gaba, sai Allah ya rubuta ma lada. Daga masallaci zuwa gida taku ɗaya lada ne, takun gaba lada ne, takun gaba lada ne, har sai ka zo masallaci. Me yasa wai ake gaya mana wannan ladan? Saboda an gaya mana a cikin littafin Allah cewa ranar alkiyama fa ba kuɗi, ba matsayi, ba komai, kawai gaba ɗaya iri ɗaya za a tashi tsirara. Har Aisha ta ce Annabi sallama, maza da mata a waje ɗaya tsirara. Manzo Allah sallama ya ce ba abin da zai faru, saboda me? Likulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi, kowa sha'aninsa ya ishe shi. Ranar da za ga jinjiri yayi furfura, yawman yaj'alul wildana shiba, kaga jinjiri yayi furfura saboda bala'i. Ranar da za ga mace tana shayar da ɗanta, kalli soyayya da mata suke ayan, za ta wurgi da shi. Ranar da mai ciki ɗaya, cikin wata ɗaya, wata biyu, wata uku, za ta haife ɗan a ranar. Yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adaballahi shadid. Kawai za ga mutane suna tangadi, ba abin da suka sha na maye, azabar wannan yinin ce take tsanani. Muna gane ha? Azabar wannan yinin ce take da tsanani. To shi sa ake gaya ma lada. Kuma ranar aunawa za a auna kyakkyawan aikinka, a auna mummuna. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa na lada yayi nauyi, to wannan shine zai rabauta a ranar alkiyama, dan aljanna kenan. Muna gane? Amma wa man khaffat mawazinu, duk wanda mizanin sa yayi sauƙi na lada, Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi asarar kawukansu, bima kanu bi ayatina yadlimun, saboda kasancewa suna yin zalunci game da ayoyin mu, ba sa aiki da su. Shi yasa can ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Shi yasa ake so kai ta neman lada, karatun Qur'ani, zikiri, duk abin da za ka yi kai. Na na sauraron wani malami yana jawabi. Wata rana wani limami yana sallah, kawai sai wani daga cikin mamudin bayan an gama sallah ya je ya same shi ya ce, malam, so nake ka gaya mun wata kalma da za ta amfane ni, ka gane dan ka gane aikin alkhairi duk kankanta ka dawoma kana yi zai iya kai ka zuwa ga aljanna. Ya ce ka gaya mun abin da zai amfane ni. Malamin ya ce yana mai wannan tambayar kawai sai ga wata amsa ta ɗarsu a zuciyarsa. Mecece wannan amsar? Shine kawai sai tuno hadisin da manzala sallama ya ce kalimatani khafifatani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙi, ba su da nauyi, in kana so sai kai ta faɗa. Sannan kuma Allah yana matuƙar ƙaunarsu, amma kuma in aka sa su a mizaninka to kuma suna da nauyin gaske, za su sa mizaninka ya nauyi. Shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalmar da wannan bawan Allah malamin ya gaya masa, da ita kaɗai yake wa'azi. Duk inda ya je sai ce ‘yan uwa, annabi sallama ya ce kalimatani khafifatani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haka bawan Allah nan ya ringa da'awa da wannan a cikin iyalansa, a gidansa, a ko ina in ya je haka yake. Da yake ya rayu akan abin arziki, da ya zo mutuwa da wannan kalmar ya mutu. Da likita ya zo zai wa likita wa'azin, ya ce ya kai likita, manzo Allah ya ce kalimatani khafifatani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kawai sai ya mutu. Ya mutu yana tasbihi, ya mutu yana tahmidi, ya mutu yana aikin nagari, kuma a haka za a tashe shi yana wannan tasbihin a ranar alkiyama. To shi sa ake son duk inda ka ji gaban lada, duk inda ka ji an yi maganar lada, to ka dage ya zanto cewa ka dage ya zanto cewa ka mora, domin ka tara ladan da zaka cika mizaninka. To shi sa ya ce ba dan komai na faɗi wannan ba sai dan in samu lada a gurin Allah. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza tawadda ahadukum fa ahsana alwudu'a thumma kharaja ila salati. Idan ɗayanku zai yi alwala, yayi alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya fito zuwa ga sallah, lam yarfa qadamahu al-yumna, ba yadda za a iya daga kafarsa ta dama, digadigansa na dama, kafarsa ta dama, illa kataballahu azza wa jalla lahu hasana, face sai Allah ya rubuta masa lada da daga kafar. Allah wannan ba ana ziga mu tafi masallaci ba. ولم يضع قدمه اليسرى إلا حط الله عز وجل عنه سيئة. Ba yadda za a yi kuma ya ajiye kafarsa ta hagu, to a nan kuma sai Allah ya shafe masa, ya kankare masa, ya shafe masa wasu zunuban. Ma'ana dama tana rubuta ma lada, lada hagu tana mai tana janye zunubi. Da haka zuwa masallaci abu biyu yake baka, ga lada ga kankarar zunubi. Sai manzo Allah ce falyuqarrib ahadukum aw liyuba'id. In ka so ka sa gidanka ya nesa da masallaci dan ka taho da wannan falalar ka ringa samu. In kuma ka ga dama ka matso kusa, wannan ra'ayi zaɓi ya rage naka. Kowanne yana da advantage. In kana a gida, kana da gidanka yana kusa da masallaci, to ‘ya'yanka kullum za su ringa wannan sallah guda biyar akan idanka. Ko baka nan za su masallaci ya da matuƙar kima a kusa, amma kuma in yana nesa to a taho saboda taku.
Wannan takun za a samu lada sosai yadda ya kamata. Fa in atal masjida fa salla fi jama'atin ghufira la. In ko mutum ya tako ya zo masallaci yayi sallah a cikin jam'i, to sai an gafarta masa zanubansa gaba ɗaya. Dan Allah ka ringa jin falala tahowa masallacin, lada da kankarar zunubi. Samun jam'in shi kansa lada ne. Sannan sallah ka ta fita mutumin da ya yi shi kadai da daraja 25 ko 27. Fa in atal masjida wa qad sallaw ba'dan wa baqiya ba'dun salla ma adrak. In kuma ka zo masallaci sun dan an sallaci wani ɓangare na sallar, amma wani kuma yayi saura, to juna ka samu sauran. Shi ma wannan wa atamma ma baqiya, sannan mutum ya sallaci abin da ya yi saura din, ya ci ko abin da wanda bai yi ba, ma baqiya wanda bai yi ba, wanda ya saura. Misali, ka zo masallaci da magariba sai ka samu sallah raka'a biyu, to shine sallama adraka, ya sallaci abin da ya samu, shine mai samu raka'a ɗaya. Sannan wa atamma ma baqiya, sai ya cika abin da ya saura, su ne mai raka'a biyun da ya bari. To sai ce kana kadalika, ya kasance kamar haka. Me ake nufi da ya kasance kamar haka? Malamai suka ce shi ma gufira la, an gafarta masa. Fa in atal masjida wa qad sallau, sai kuma gashi kayan alwala da gida ka taho masallaci, kana zuwa ka tarar an gama sallar, to ka kome matsayinka? Manzala ce fa atamma salata, sai sallata ya cika sallarsa, ma'ana tunda magariba ce yayi uku, ko isha'i ce yayi huɗu, ko asuba ce yayi biyu, ya zo ya tarar an gama amma yayi sallarsa, shi ma aka ce kana kadalika, shi ma dai an gafarta masa. Kaga wannan ana promoting mu da mu taho ina mu zo masallaci. Zuwa masallaci yana da falala, amma wani sai wata, wani fa ɗalibin ilimi ne, wani ma yana sa littafi ya karantar da al'umma, amma sai a sati ɗaya, sati biyu a unguwarsu ba a ga ya zo sallar juma'a ba, kuma yana gari, kuma ba wani masallacin sai wannan. To a ina yi? Ba zuwa sallar asuba, wani ba zuwa azhar din ma ko la'asar. Shaidan sai zo ya ringa gaya ma in kai kadai zaka yi ba dadewa zaka yi ba, sai ga mutum ya kabbar sallar shi kadai. Ai hadisin cewa ya fi naka da daraja 25, ko kuma a'a ya fi naka da 27, ba ta yi sallaka ba te ba, in kai kai kaɗan ma ta yi. Duk da wasu malaman suna da wata maganar ba wannan ba, saboda shi shaidan mugu ne. Kullun shaidan abin da yake so shine lalata mutane. Shi sa Allah ya nassanta ƙarar a littafi ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai shaidan maki ne a gare ku, ku riƙe shi maki. Shi fa shaidan yana kiran ƴan rundunar su ne dan ya kai dan ƴan rundunar sa ne dan ya kai su wutar sa'ira. Sai Allah ya raba ma rundunar shaidan a gaba, ya raba ma rundunar Allah. Yace alladina kafaru lahum adabun shadid, waɗanda suka kafirce suka bi shaidan, to lalle azaba mai tsanani ta tabbata a gare su. Amma walladina amanu wa amilu salihat lahum magfiratun wa ajrun kabir. Amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, ma'ana suka ƙi bin shaidan, lahum magfiratun, gafara ta tabbata a gare su, wa ajrun kabir, da lada mai girma a ranar alkiyama. Shi sa kar ka yadda shaidan, ana samun dace ne da dagewa wajen ibada. Idan fada za ka ringa yin nafila raka'a 12 kullum, to sai an rubuta ma, sai an gina ma gidanka a aljanna in dai kana wannan. Kuma za ka iya rawatib ma sun kai 10, ga sallar duha, ga shafa'i, ga wutiri. Shi sa za ga waɗansu daga cikin magabata sallar su ta nafila, adadin raka'o'insu na nafila ya fi adadin raka'o'insu na farilla. Ka taɓa samun ranar da ka riski kanka aka a ce nafilar da kai inda za a lissafa raka'o'in sun fi sallar da kai ta farilla yawa a wannan ranar? Raka'o'in farilla dai 17 ne. Za ka yi biyu da asuba, ka yi huɗu da azahar da la'asar, nawa? 10. Ga uku ga huɗu na magariba da isha, nawa? 17. Amma in ka za ka yi sallah ta rawati, bari ma misali, yanzu kai raka a fajr raka'a biyu, kafin azahar kai huɗu, bayan azahar kai biyu, raka'a nawa? Ba takwas ba?
Bayan magariba kai biyu nawa? Bayan isha'i kai biyu nawa? Sannan manzo Allah ya addu'a cewa Allah ya mutumin nan rahama da ya sallaci raka'a huɗu kafin la'asar. A ce kafin la'asar kai huɗu nawa? 16. A ce ka zo kai wato salatu duha kai raka'a biyu, in iya biyu kawai kai ka zama 18. To balle da dare kuma ka hada da shafa'i da wuturi, ko da iya raka'a huɗu kai, a iya raka'a uku kai, ka kana da raka'a 21. To dagewa ake a ibada. Abin da ke cutar mutane shine inna Allaha gafurur rahim, ai Allah mai gafara ne mai rahama ne. Eh, mun yadda, wallahi gaskiya ne. Amma ya ce nabbi ibadi anni anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah ya ce da manzala bawo bayina labari, ni ɗin nan ni ne al-gafurur rahim, ni ne mai gafara, ni ne mai jin kai, amma wa anna azabi huwal azabul alim. Amma a sani fa azaba ta ita ce azaba mai radadi, ita ce azaba mai radadi. To amma mutane ba mu da damuwa, kullum ka ringa ƙoƙarin kana zama na ɗaya a gurin ibada. Amma mu inda muke ƙoƙarin mu zama na ɗaya shine a neman duniya. Yanzu wani rabansa da ya sallah cikin dare tun azumin Ramadan, tun azumin Ramadan goman ƙarshen nan da ake yi, goman ƙarshe da ake wanda waɗansu da yawa riya ce kawai. Mutum zai zo ya sallah ya kasa samun sallar asuba. Wani kuma a'a, suna da gurbi na abokai, ya za a ce kowa ya fita shi bai fita ba? To sai mai dan wani ya fita kai baka fita ba? Eh, abu ne mai kyau ka fita, amma ka kyautata niyyarka. Amma ka sani wannan sallar da kake ta dare a Ramadan, to sallar asuba ta fita, sallar asuba ta fita. To amma za ga haka muke saboda me? Saboda duniya kawai muke nema. Shi sa duk lokacin da ga mutane sun halaka, duniya ce ta halakar da su. Duniya ce. Akan duniya ɗan adam ba abin da ba zai iya yi ba. Zai iya kare ƙarya. Ɗan adam sai je kare ƙarya. Kai yanzu ta kai ta kawo akwai wanda suke zuwa kotu fa su rantsuwa da Ƙur'ani akan ƙarya, wanda wannan na iya jawowa ka samu matsala a rayuwarka. Amma sai mutum ya je yi, ba lalle ba ne wani abu ya same ka, amma zai iya samun ka. Shi sa za ga rayuwarmu gaba ɗaya akan ƙarya muke rayuwa. Rayuwarmu gaba ɗayan ta ƙarya ce. Yanda za ka zo ka tambayi mutane da Allah da tilawa da makarantar Alƙur'ani da makarantar boko ce dabi, abin da mutane ya ce ma ai makarantar Ƙur'ani ta makarantar boko. Din dai musulmi ne haka zai gaya ma. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Kana ce mutum da makarantar Ƙur'ani da makarantar boko ce ta bi, in dai musulmi ne ca zai ma makarantar Ƙur'ani ta makarantar boko. Amma da yawa daga cikin musulmin da za su baka wannan ansa kuma ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Misali yanzu idan aka ce yaro zai yi WAEC ko zai wata jarabawa daga cikin jarabawoyi a makarantarsu, sai aka sa extra lesson ranar Asabar da Lahadi, a ce yara su je, dan Allah za su je ko ba za su je ba? Za su je. To kuma ku zo ranar Litinin da Talata ku ce kuma kun sa extra lesson na Ƙur'ani Litinin da Talata da safe 8 zuwa azhar, 8 zuwa azhar, za a zo? Ba za a zo ba. Kaga aikace an fi son makarantar boko akan makarantar Ƙur'ani. Kuma yanzu ko karatu kai, in dai kana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar ko shida, in ba wani guri mai kyau kake ba kuma ba sata kake yi ba, to a wannan dai zamanin sai kun sha wahala. Albashin ba abin da zai yi. Za ka yi samun mutum mai jarin 50,000, jarin 70,000, jarin 200, jarin 500, jarin miliyan 1 a kasuwa ya fi ka jin daɗi. In dai ka yi nema don ka yi aiki. Saboda duniya ka ta zama. Duk abin da ka ajiye na Allah ka ɗauke shi, in kai wasa wannan sai ya baka wahala. Ka dubi yadda muka yi, sai ga yaro da digiri amma ba zai iya karanta ma daga suratul Juma'a zuwa minal jannati wan nas ba da ka ba, yana kalla da Qur'anin ba zai iya ba.
Ana yi ko ba yi? Kaga ka ajiye na Allah, ka ɗauki na wani bature don ana samun kuɗi. Shi yasa yanzu ba abin da ke ba iyayen yara wahala irin karatun boko. Ba za ka taɓa jin wani ya ce kai kuɗin tafiz ya dame ni ba. To nawa ne? 3,000 ne ba. 3,000 ne, 5,000. Kuɗin duk tafis ɗin daga ana biyan 15,000 ba ƙaramar tafis ba ce, ko ba za a biya ba. Wani mata zai in kace a kawo kuɗin makaranta a karatun Allah ma, kai ka ɗauka malamin shi baya cin abinci. Kuma rashin mahimmantar da alƙur'anin ne. Amma a garin nan akwai yara 'yan sakandare da ake biya musu 500,000, miliyan 1, sama da haka ma. Duk lokacin da aka zo aka yi zo tam ɗin farko za a koma makaranta, da yawa daga cikin iyaye hankalinsu a tashe ki. To me zafi? Shi bokon nan ba ma aiki zai baka ba. Shi ko wancan zai amfane ka a duniya, zai amfane ka a lahira. Idan so kake ɗanka ya zama gwani a boko, to ka kai shekaratun ƙur'ani. Lokacin da muka je law school, za ga an baka abu guda 30, guda 40, sai mu rasa yadda za mu yi. Sai mu tuno a karatun gida a tsangaya da makarantun allo akwai abin da suke kira gigari da kuma harji. Gardi in yana so ya jone ma abubuwa da yawa a waje ɗaya, sai wani sakandami. Muna gane ha? Na yi wani karatu Abuja, na ba da misali da yawa. To ni ma sai na zo na yi defa dara. Wannan ba karatu ba ne, wannan wani sai cika ma shafi biyu da shi da wani sodeskila da kaza. Kamar yadda ake yin wancan na makarantar allo, haka muke yin wannan. Sannan in ƙwaƙwalwa ta shiga ƙur'ani, in ƙur'ani ya shiga ƙwaƙwalwa, to buɗe ta yake. Ina da wani littafi yadda ƙur'ani ya yi tarbiyyar hankali. Ka karanta littafin ga yadda ƙur'ani ya yi tarbiyyar hankalin ɗan adam da tunani da fahimtarsa. Zai wahala ka samu mahaddacin ƙur'ani ya je karatun boko ya zama daƙiƙi, ba a yi, babu. Amma ga tunda bokon muka fi so, sai mu tilasta yaran mu su yi karatun ƙur'anin. Dan sun je bokon sai su zama su ne zakaru. To wani abun muke irin na gardawa nan gigarin de fadara so deskila, ni na san me a nan gurin. Shi yasa wata rana, ina jin ko satin da ya wuce ne, na ji a Abuja ne wata lakca, sai ne bayani akan yadda gardawa suke yin harji da gigari. Koyo wani sai da ya kira ni a waya ya ce, malam, ka ce wai khalidina fiha abada 11 ce, amma kuma baka lissafa mana inda suke ba. Kakab Qur'ani in ka je khalidina fiha abada 11 ce, ba inda zaka samu wannan sai gurin gardawa. Shi sa yan makaranta allo gardawa su suka fi kowa tilawan Qur'ani, su suka fi kowa sanin sirrin tilawa alqur'ani. In kana son tilawa ka te kwari, kai mu'amala da su, saboda su Qur'anin suke yi da gaske. Yadda zai karanta ma suratul Fatihatul Kitab, haka zai karanta ma suratul An'am duk wahalarta. Kasan suratul An'am akwai wahala, amma da akwai wani izu suke ce mai wai wala wannan na wala wan daɗi wala wan wuya wala wan yaro bai san ki ba, sai ka shiga. Muna gane ha? Yadda zai karanta ma Fatiha haka zai karanta suratul Nahli, saboda da gaske suke yi. Muna gane ha? Saboda wannan bawan Allah da ya mun tambaya, in kana so gane cewa khalidina fiya abada 11 ce, guda uku suna cikin suratul Nisa'i, guda uku suna cikin suratul Nisa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Wannan shine na farko ko? Sai walladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, nan kuma wa'adallahi haqqan. Na uku a cikin suratul Nisa shine innal ladina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Ka guda uku. To sai suratul Ma'ida, can ƙarshen suratul Ma'ida, qala Allahu hada yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. To daga suratul Ma'ida kaga guda huɗu.
To ba inda zaka samu sai ka je suratul Tauba, zaka samu guda biyu. Akwai can da ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, sai ya ce khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Sai wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Duk qurra haka suka karanta tajri tahtaha al-anhar, banda Ibnu Kathir, shi ya karanta tajri min tahtaha al-anhar. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga ga huɗu ko ga biyu, nawa kenan? Sai inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Na bakwai ne ko? Nisa'i guda uku, Ma'ida guda ɗaya, nawa? Huɗu, Tauba biyu, nawa? Shida, sai wannan guda bakwai. To daga nan in ka tashi ba inda za ka samu, na ce dama 11 ko? Sai ka je Suratu Tagabun. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Ba guda takwas ba? To sai Suratul Talaq, shi kuma wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan ba yukaffir a nan, sai dai yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sai innal ladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Su 11, su 11. To waɗannan gardawan da kake gani, karkare na su. Ba yadda za a yi mutum ya samu Ƙur'ani ya zama renanne. Da renanne ne da Allah bai ba shi Ƙur'ani ba. Ban taɓa ganin mutanen da suke karanta ko ina a Ƙur'ani kamar Fatiha ba irinsu. Ban taɓa gani ba. Kuma za a ga duk koyar Ƙur'ani a hankali suna bi. Dan zai wahala ka samu gardi ƙazami, saboda Ƙur'ani yana kira zuwa ga tsafta. Zai wahala ka samu gardi in dai yana da hali baya cin abinci mai daɗi, akwai cin daɗi. Saboda sun ce wai Allah ma zai ci a ci abinci mai daɗi yake cewa ce wai falli yanzur ayyuha aska ta'ama. Muna gane ha? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati aka ce, kuma ta ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Suna da loga da yawa. Yanzu kaga su suna da wani abu, aya 5 sai ka sun ce kumsa ko? In ka sun ce kumsa to aya 5 kenan. Daga 1, 2, 3, 4, in ta zo 5 kumsa, in aka je 6, 7, 8, 9, 10, ta 10 sunanta kuri, in an ƙara 11, 12, 13, 14, 15 kumsa. An gane? 16, 17, 18, 19, 20 kuri. Isa za ka ji wani in yana cikin tila sai ka ji ce kum kum, to ya zo kumsa kenan. Ko ka ji ya ce kurkur, to ya zo kuri kenan. Shi sa za ga sai su ce ma yanzu izin da ya fara a bayan kumsa izu guda 6 ne. Sai su ce ma Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Eh mana, izu ne guda 6 ya fara a bayan kumsa. Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Wai Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba. Bayan izin Allahu la ilaha illa huwa, kaga Allahu li lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Shine Allahu li wa ma din shine wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allahu li wa ma wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Sai ilaihi muqtadir, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Daga nan sai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin Rahman allama alquran. Wannan su ne Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Duk da dai ba har jin maka zo yi ba, amma gaddi zai ce ma hunalika a Qur'ani guda 9 ce. Wannan kuma assignment ne, sai ka je ka duba. Muna gane, suna da baiwa, suna da baiwa, suna da baiwa. Ibn Taymiya da ya zo magana akan hadisin da manzala sallama yake cewa Allah ya haskaka fuskar mutumin nan da ya ji hadisinmu ya haddace shi ya isar da shi kamar yadda ya ji shi. Ibn Taymiya ya ce to waɗannan za a kasa su gida uku.
Gida na farko su ne wanda ba abin da suka sani sai dai mujarradin riwaya, yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa, amma ba su da fiqihun hadisi, ba su da ilimi na diraya na hadisin, amma suna da mujarradin riwaya. Akwai waɗanda kuma za ka same su sun san hadisin, sun san kuma wato abin da yake na diraya da yake da alaka da wannan hadisin, mana sun san ya inganta ko bai inganta ba. Wannan su ne gida na biyu. Gida na uku kuma ga riwayar hadisin, ga sanin wato lafiyarsa ko rashin lafiyarsa, sannan kuma ga sanin fiqihun ciki. Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya ce duka waɗannan sun shiga cikin wannan hadisin. Kaga an ka kalli gida na farko, ai gardawan hadisi ne, ba abin da suka sani sai riwaya. A cikin gardawa da ke gani akwai waɗanda malamai ne. Kai wani kana kallon yadda yake karatunsa ka san ya san abin da yake faɗa, ko da wani bai sani ba. To da haka suna da ilimin mukansu da suke tare da su. Abin da yasa kullum nake faɗar wannan, dan mu fa'idantu da su, mu fa'idantu da su. Za su sa ma ƙauna alƙur'ani, za su sa ma dagewa da alƙur'ani, za su sa ma buri na alƙur'ani. Za ka ga wani yana tilawa inda ka san aljani, dan za ka ce in ba aljani ba ya za a yi mutum ya wannan? To da haka mutane da ga su da tsafta, ga su da sanin ya kamata, ga su da zumunci. Yana da kyau lallai in kana kusa da su ka ringa zama da su, kana fa'idantuwa daga abin da suke. Muna gane? Allah ta'ala ya shirya da mu. Ma yu'maru bihi al-imamu min at-takhfif, abin da ake umartar liman da shi na sauƙaƙa wa mamun da yake ja sallah. An Abi Hurairata, abin da ake umartar limami da shi na sauƙaƙa wa mutane in yana musulmanci. An Abi Hurairata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, daga Abu Huraira lalle annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, idza salla ahadukum linnasi falyukhaffif, idan ɗayan ku zai mutane sallah ya sauƙaƙa musu, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabira, domin a cikinsa akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai babba wanda jikinsa ya ji jiki. Fa idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a, idan mutum kuma kansa zai yi sallah sai ya ja yadda yake so. Amma mu sai muka canja, in zai yi shi kadai sai ya gajeriya, in zai yi mutane a nan zai zo ya nuna tilawa. Kuma bari in ga muku wani sirri, in dai mutum farkon tilawa ne kuka mai da shi limami to kun shiga uku, wala kun shiga uku, rubu'i rubu'i zai ringa yi. Amma kun samu wanda ya daɗe da tilawa sai muku aya ɗaya ma ko aya biyu ko aya uku. Muna gane? A ringa sauƙaƙa mutane. Shi addinin musulunci kullun sauƙi yake so a yi, kullun sauƙi, ba wai a iya sallah ba, a komai na rayuwa ka sauƙaƙa wa mutane. Yassiru wala tu'assiru. Shi sa za kullum muna kira zuwa gwamnatoci, saboda wannan halin da ake ciki shine a samo hanyoyin da za a sauƙaƙa wa jama'a halin da suke ciki. Wallahi jama'a suna cikin halin damuwa, wanda kullum mu talakawa mu ne muke ba da ƙofar da muke shiga cikin wannan halin. Me yasa na faɗa haka? Saboda mu a rayuwa muna zuwa mu gina ƙauna da soyayya ta shugabanni da ra'ayi kawai, ba da abin da mutum ya ba. Wallahi bari in gaya mu gaskiya, duk wanda zai kalli wannan gwamnatin yanzu ya ce ita jefa mutane musifa da bala'i, to wannan zalunci ne. In ka ce tana daga ciki, to wannan ban san wannan ban da ansar da zan baka. Amma tun 1999 'yan siyasa suke sace dukiyarmu. Wannan ya zo ya sata ya azurta kansa, wannan ya sata ya azurta kansa, wannan ya sata, a sata a local government, a sata a state government, a sata a federal government. Daga ƙarshe aka zo ƙasar ba ta da komai. Kuma wallahi ba gwamnatin da ta cuci 'yan Najeriya irin gwamnatin 2015 zuwa 2023. Wannan gwamnatin ta jefa Najeriya a cikin tashin hankali. Abubuwa da yawa, hatta wani kidnapping din da banditrin a yaushe ya ƙarfafa ya zama abu, ya zama matsala a zamanin su ne. Me suka yi? To waɗannan abin da zaka tome su da su da suka zo, abin da ya kamata shine sai su dan sauƙaƙa, saboda ƙasar wallahi ba za ta tafi a wancan yanayin da ake ciki ba, ba za ta ba.
Duk wannan siyasa da kasan ya riƙe mukami tun daga 99 zuwa yanzu, barayin cikinsu wallahi suna da hannu a cikin jefa talakawa a cikin wannan bala'i. Aka jefa talakawa a cikin musiba, aka jefa su a cikin bala'i. Ni yanzu idan ina yin wata jam'iyya, ba zan kalli cutar da jam'iyyar ta ba sai in ba ta kariya. Kai ma in kana wata jam'iyyar ba za ka kalli cutar da suka ba sai ka ba su kariya. Wanda lokaci ya ba mu dama mun fahimci cewa mafi yawan su barayi ne, su suke sace mana dukiya, kuma ba talakawa ne a gaban su ba, al'umma ba ne a gaban su. Da haka wannan gwamnatin sai ta zo ta hau kan tsini, to tana neman ya za a yi a gyara. To su ma sai suka zo da zafin su, da zafin suka zo. Amma su waye asali? Su ne 'yan gwamnatin 99 zuwa wannan gwamnati farkon zuwa wannan 23 din. Da haka waɗannan ba yadda za su yi, su laifinsu ni a wajena abu biyu ne. In suna da laifi, laifinsu abu biyu ne. Na farko shine wannan ƙare-ƙaren a ringa yin sa a hankali, a hankali, a hankali, har a samu sauƙi ta yadda talakawa ba za su ji jiki ba. Wannan fahimta ta ce. Na biyu, ya kamata a ce kashe-kashen gwamnati da ake yi a rage, su ma 'yan gwamnatin su rage kashe-kashensu har sai an ɗora ƙasar akan gwadaban da ya dace. To amma matsalar da ake samu yanzu, in federal government tana so a gyara, wallahi ba mu da babban matsala, mafiya yawa daga cikin gwamnoni su ne matsalolinmu. Menene hujja? Yanzu akwai waɗanda an ba su palliatives. Ita federal government ta yi ƙoƙarinta, ta ba da shinkafa ta rage raɗaɗi mota 90, wani state ɗin 95. Kun ganta? Waye ganta? Ko Kano ba mu san an bayar ba, sai lokacin da wani ya je killace ya ajiye a unguwa, yan zanga-zanga suka ratso ta gurin kuma suka ɗebe ta. Dala ba na muka san cewa an bayar ba, ana aka fara kokawa, ta 'yan makaranta ce, ta marayu ce, ta waye, Allah ya san ko ta waye, kuma za a yi accounting a ranar alkiyama. Sai mun zama muna da adalci. Yanzu kallo insecurity, abin da ƙasar nan take buƙata akan insecurity shine addu'a, shine addu'a. Addu'ar Allah ya bawa shugabanni dama da iko su ci gaba da abin da suke yi a yanzu. Ina jin da yawan kun ga report na security, report na security, wasu ma har sun fara dawowa cikin garin Kanan nan, an kama wasu, an yi hira da su a gurin 'yan sanda. Daga Katsina suka dawo nan, daga Zamfara sun dawo Kano, saboda a can gurin Allah ya sa an yi kiraye-kiraye, an yi kiraye-kiraye, kuma gwamnati ta amsa tana maganin su. To sun fara towa, kaga dole mu sa ido. Duk wani mutum bako muka ji baya iya Hausa sosai, to lalle ya kamata ko a ɓoye ne a gaya DSS zo su bincike shi, dan suna jin bala'i a can gurin yanzu, to suna tahowa nan. To mu ka'idan mu, in ma ga an yi ba daidai ba, za mu ce ba daidai ba ne, gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba. Tunda wannan karan an yi abin da ya kamata, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su ƙarfin gwiwa su yi maganin wannan insecurity. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa. Sannan kuma muna jan hankalinsu, lalle talakawa suna cikin tsanani da bala'i, a ƙirƙiro abubuwan da za su taimaka wa talakawa su samu sauƙi. Amma mu zama masu adalci, duk lokacin da aka yi abin yabawa mu yaba, kamar yadda duk lokacin da aka yi abin kushewa ko muna kushewa. Ko ba za mu daina ba. In an mun ga an saurara mana sai mu yabo, in mun ga an kuntata mana sai mu fito mu zafi. Amma dai gaskiyar magana a yanzu an yi ƙoƙari sosai wajen wannan insecurity, don hanna wato na ga adadin mutane wanda suke jagorori, shugabanni wanda an riga an kashe su, wanda kuma za a ga yanzu alhamdulillah, yanzu kana so ka ɗauki mota ka tafi Abuja, za ka je ka dawo lafiya, ba wani matsala. Lala haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sannan wajajen Zamfara yanzu an takura musu da Katsina. Kiran da muke da federal government shine dan Allah a ƙara ƙaimi. Ƙaimin da aka sa aka yi maganin suna yi wa Kano, suna yi ina ne, a ƙara wannan ƙaimin. Duk wanda ya shigo Kano kuma za mu nuna muku su, sai ku yi mana maganin su. Kuma waɗanda suka yi wannan abu muna roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafe su, Allah ya kula da su, Allah ya ba su damar su ci gaba da yin wannan aiki na alkhairi. Duk wanda zai kawo wa tsaron Najeriya matsala, muna roƙon Allah ya mana maganinsa.
Duk wanda yake shine matsala wajen takurawa talakawa, shi ma muna roƙon Allah ya mana maganin sa. Amma dan Allah mu zama masu adalci, mu zama masu adalci, mu kalli kowa da laifinsa, ko mu roƙi Allah ya shiryar da shi. Sannan duk wanda ya nagarta mu roƙi Allah, Allah ya karɓa masa. Amma dai abin da ake yi yanzu daidai gwargwado, to an yi abin da ya kamata. Muna kuma kira da a ƙara zage dantse, musamman a wajen yadda talakawa yanzu abin da za su ce ke zame musu matsala. Kuma ko gwamnati tsaraban shinkafa za ta yi, ta ba wa mutanen da za su kai su direct zuwa ga talakawa, kar ta je ta ba wa barayin 'yan siyasa su je su canja mata buhu su mai da ita tasu. Ina gana daga mun hannu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.